Don haka jahiliya ce jama'a. Waɗanda suke fitowa su nuna cewa Hillani 'yan ta'adda ne, na rantse da Allah Hillani ba 'yan ta'adda ba ne. A cikin kowace kabila akwai bargurbi, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Don haka Hillani a daina yin itilaƙin cewa 'yan ta'adda ne. A'a, kamar yadda cikin Hillani akwai mutanen kirki kuma akwai mutanen banza, haka nan ma cikin Hausawa akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Don haka yanzu abin da ake so fa, a haɗa wani haɗa yaƙi, a haɗa yaƙi tsakanin Hausa da Fulani. Kuma yanzu zaka ga mafi yawa, mafi yawa aurate-auratan da ake yi, zaka ga wani Bahaushe ne ya aure Bahillata, ko ba ana haka nan ba? Ko kuma Bahillace ya aure Bahausa, ba a haka nan? Yanzu misali ina Bahaushe na aure Bahillata, sai muka samu ɗa ko ɗiya, ta zama mi? Ya zama Hausa Fulani ko ta zama Hausa Fulani? Tun da ruwa biyu an kaɗa, da Hausa da Fulani, sai aka haifi ɗan ɗa. Kuma mu ga addini duk abu guda ne, duk abu guda ne, wanda ubanmu kakanmu shine Annabi Adam, wanda kakarmu ita ce Hawwa'u. Don haka ku yi ta batun maganganun wannan jahila Hausa Jaruma, wallahi kawai tana son ne ta kawo rikici ga al'ummar musulmai. Kuma mu abin da muke roƙo, Allah ka yi mana maganinta. Kuma wajibi ne ga hukuma ta ɗauki mataki na gaggawa game da wannan 'yar ta'adda. In kuna son ku samu 'yar ta'adda lamba ɗaya, to ku nemi wannan matar majahuliya na kira wadda ake ce ma Jaruma Hausa TV. Ku same ta, ita an mugunyar mi? Mugunyar wato 'yar ta'adda, don tana son ta haɗa yaƙi tsakanin Hausa da Fulani. Don haka mu Hausawa da kuma Fulani, uwanmu guda, ubanmu guda. Kuma babu babban abin da ma ya haɗa mu shine addinin Musulunci. Addinin Musulunci shi ya bi mi, shi ya haɗa mu.